A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi karim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai suna filin tambaya da amsa, wanda wannan tasha ta mai albarka take ɗaukar nauyin kawo muku. A madadin ni Ibrahim Isa Ali da ke gabatar da wannan shirin, baƙonmu a yau da kullum shine a Sheikh Muhammad Alhaji Bukar, wanda aka fi sani da Malam Kacalla. Akramakallahu, barka da zuwa.
A harkar ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, ya ɗauniya da jama'a?
Alhamdulillah.
Mun gode da wannan haɗin kai da kake bamu wajen amsa tambayoyin yan uwa. Akramakallah, satin da ya gabata mun tsaya akan wannan tambaya da take cewa mace ce tana cikin yin ɗawafi sai jininta ya zo, me ya kamata ta yi? Ka fara bayar da amsa sai lokaci ya halinsa. Ka ambato cewa za a duba a ga wani irin ɗawafi ne take, ɗawaful qudum ne ko ɗawaful ifada ne ko kuma ɗawaful wada ne. To akramakallah, muna so a ɗaura daga nan kan wannan tambaya a ci gaba da yi mana bayani saboda mu amfana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Game da tambaya da aka yi kan matar da take kan ɗawafi sai jininta na haila ya zo. Muka ce ɗawafi dai ya riga ya ɓaci. Sai dai za mu duba mu ga wani ɗawafi take yi, tana ɗawaful ƙudum ne ko ɗawaful wada'i ne ko ɗawaful ifada ne ko ɗawafin nafila ne, daɗi da kuma za mu ce ko ɗawafin umra ne. Don kowanne da bambanci. Idan ya zama ɗawaful wada'i take yi, ɗawaful ƙudum take yi, jininta na haila ya zo, wannan ɗawafin ya ɓaci, za ta saurara zuwa kan jinin ya ɗauke. Idan jini ya ɗauke kafin a fita Arfa, za ta zo ta yi ɗawafinta kuma ta fita Arfa ɗin. Idan jini bai ɗauke ba har lokacin fitan Arfa ya yi, rashin wannan ɗawaful ƙudum ɗin ba zai hana ta fita Arfa ba, sai ta yi niyya ta fita ainihin arfanta, dama tana cikin haramanta kai, kawai sai a fita Arfa da ita. In ta je aka sauko a Arfa, in jinin ta ya ɗauke, ta zo ta yi ɗawaful ifada. Idan kuma a ɗawaful ifada ne jini ya zo mata, wannan ɗawafin ya lalace, dole ta komo ta zauna ta jira sai jinin ya ɗauke, sannan ta zo ta yi ɗawaful ifada, saboda haji baya cika sai an yi ɗawaful ifada. Idan kuma ɗawaful wada'i ne, ta zo ɗawafin bankwana ne sai jininta na haila ya zo, sai mu ce daga inda jini ya zo ɗawafi ya ƙare. Kuma wannan ainihin ɗawafin ba zai hana ta komawa garin su ba, tunda dama tana wada'i ne, shi wada'i dama mai jinin haila an yafe mata, sai ta tattara ta koma garin su. Idan ɗawafin umra ne sai jininta na haila ya zo, dole ta jira sai jinin ya ɗauke sannan ta zo ta yi wannan ɗawafin umran, sannan ta yi sa'ayi, sannan ta je ta yi saisaye, sai ta gama wannan aikin umra. Wannan a taƙaice shi ne ainihin matsayi ko kuma hukunci na matar da tana cikin ɗawafi sai jininta na haila ya zo. Idan kuma ɗawafin na nafila ne, wanda kawai ta je za ta yi ɗawafin nafila ne sai jini ya zo, daga lokacin da jini ya zo ɗawafi ya ɓaci, kuma lokacin da jini ya ɗauke ba dole ne sai ta zo ta rama wannan ɗawafin ba, tun da dama nafila ne.
Akramakallah, kamar da muka ambata jinin ta ya zo tana cikin ɗawafi. Shin bayan ta je ta yi wanka za ta iya shiga cikin masallacin haramin ta ci gaba da zama a ciki, ko kuma za ta zauna a masaukinta ne?
Bayan ta yi wanka a me? Ta yi wanka jinin ya ɗauke ko kuma kafin jinin ya ɗauke?
Kafin jinin ya ɗauke.
In je kafin jini ya ɗauke ba mu ce ta yi wanka ba, ai kawai za ta koma masaukinta ta zauna. Ai masallaci mace mai haila ba a yadda ta shiga masallaci ba. Saboda haka yanzu jinin na zuwa za ta fita a masallaci ta koma masaukinta ta je ta zauna. Sai lokacin da jini ya ɗauke ta yi wanka ta samu tsarki, sannan za ta yi abin da ainihin ya wajaba a kanta ta yi, ko kuma abin da ya kamata ta yi kamar yadda muka faɗa, in wada'i ne, in ƙudumi ne, in kuma ɗawaful ifada ne, ko kuma ainihin ɗawafi na umra ne, duk dai sai ta yi abin da ya kamata ta yi.
To akramakallah, tambaya ta gaba ita ce, mace ce ta ɗauki harama da umara a matsayinta na mai tamattu'i, kafin ta je ta yi ɗawafinta na umra sai jininta na haila ya zo mata, ya ya kamata ta yi?
Matar da ta ɗauki harama ta zo miƙati sai ta yi niyyar tamattu'i. Tamattu'i shine ka je ka yi umra ka sauke, lokacin hajji yayi ka yi aikin hajji a wannan shekaran ba. To ta yi niyyan umra za ta yi tamattu'i.
Ta ɗauki harama da niyan umra sai jinin ta ya zo. Yanzu da jinin ta ya zo, kaga ba ta da daman yin ɗawafin nan na umra. In ko bata gama bata yi ɗawafin umra ba, ta yi sa'ayi ba, ba zai yi ta gama umra ba. Dole za ta je ta zauna ta jira sai jinin ya ɗauke, ta zo ta yi ɗawafinta na umra, ta yi sa'ayinta na umra, ta je ta yi saisaye, ta gama umra, sai kuma ta jira lokacin haji in yayi sai ta fita aikin haji. Wannan shine ainihin yadda za ta yi. Dole ta je ta zauna ta jira sai jinin ya ɗauke ta zo ta yi wannan ɗawafin.
To idan ta ce za ta jira jinin, idan ta ce za ta jira jinin ya ɗauke sannan ta yi ɗawafin umra, lokacin hajji ya ƙure, zai iya samun ta tana cikin jinin, ya za ta yi?
Yadda za ta yi, dama ai mun ce anwa na ɗaukan harama guda uku ne, amma ɗayan yana da goyo. Mun ce akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai kirani. To akwai abin da muke cewa irdafi. Shi irdafi kirani ne, amma ba da farko ake ɗaukan niyan kiranin ba. Mutum idan ya je ya ɗauki niyan umra da nufin tamattu'i, yana cikin tafiya kafin ya yi ɗawafi ko bayan ya gama ɗawafi kafin ya yi nafilan ɗawafi, yana da daman ya canza niyya ya ɗaura haji akan umran shi. Idan ya ɗaura ya yi irdafi, ma'ana ya goya haji akan umra, ya zama mai tamattu, ya zama mai kirani kenan. To yanzu ita ma tun da lokaci ya ƙure kuma gashi bata yi ɗawafin umran ba, sai ta yi niyyar ɗaura hajjinta akan umran. Idan ta ɗaura hajjinta akan umran, kaga aikin umran ya shige cikin aikin haji. Yanzu tana ɗaura hajjinta akan wannan haraman da ta yi na umra, yanzu ya zamo ta zama mai kirani kenan. Tunda ta zama mai kirani, yanzu ranar fita Mina sai a fita da ita, ranar zuwa Arfa a je Arfa da ita. Idan an sauko a Arfa aka zo Muzdalifa, aka zo ainihin Mina ta yi jifa, sai ta jira in jinin ya ɗauke ta zo ta yi ɗawaful ifada. Wannan ɗawaful ifadan shine ɗawafinta na haji, shine ɗawafinta na umra. Sai ta yi sa'ayin Safa da Marwa, wannan sa'ayin shine sa'ayinta na umra, shine na aikin haji, ta zama mai kirani kenan. Yawwa.
To akramakallah, idan tun da fari ma lokacin da ta zo ɗaukan harama tana cikin jinin, to ya za ta yi?
Mace tana da daman ta ɗauki harama tana jini. Jinin haila ko jinin haihuwa baya hana ɗaukan harama. Za ta yi wanka da niyyar ɗaukan harama kuma ta ɗauki haramanta a cikin wannan jinin. Ba matsala, za ta yi ɗaukan harama, sai dai ba za ta yi ɗawafi ba ne sai jini ya ɗauke. Yawwa.
Ɗawafi ne kawai ba za ta yi ba, amma duk sauran abubuwan za ta yi.
Ɗawafi ne ba za ta yi ba. Duk sauran abubuwan za ta yi, sai dai kuma Safa da Marwa ba a yin shi sai bayan ɗawafi. Saboda haka kaga tunda ba za ta yi ɗawafi ba, za mu ce ba za ta yi Safa da Marwa ba. Dalilin rashin yin Safa da Marwa ba dan shi kanshi Safa da Marwan ba ne, dan ba a yin shi sai bayan ɗawafi. Yanzu ƙaddara da a ce sai da ta gama ɗawafi lafiya ta fara Safa da Marwa sai wannan jini ya zo, za ta ci gaba. Saboda shi ainihin tsarki na kari ɗin ba sharaɗi ne a Safa da Marwa, mustahabi ne kawai. Yawwa, mutum yana Safa da Marwa alwalan shi ya karya, zai ci gaba. Yana Safa da Marwa wani abu ya karya mar wanka, zai ci gaba. Saboda sharaɗi ne na ainihin ingancin ɗawafi tsarkin hadas, amma ba sharaɗin ingancin sa'ayi ba ne. Shi a sa'ayi wannan abubuwa mustahabi ne kawai. Saboda haka za ta ɗauki haramanta sai ta jira in jini ya ɗauke ta zo ta yi ɗawafi.
To akramakallah, mai tambaya ta gaba ya tambaya ne kuma kusan ma ka amsa ta, ya ce mutum ne yana cikin sa'ayi Safa da Marwa sai alwalarsa ta warware, me ya kamata ya yi?
In dai ya yi ɗawafin shi lafiya, yana cikin Safa da Marwa alwala ya warware, zai ci gaba da Safa da Marwan shi. Ba sharaɗi ba ne tsarki a Safa da Marwa. Kawai mustahabi ne ka yi shi da alwala, in ka yi shi ba alwala ma Safa da Marwan ka yayi.
To akramakallah, mai tambaya ta gaba tana cewa matar da jini ya zo mata ba ta yi ɗawaful ifada ba, ya za ta yi da jifan Mina?
Eh, shi dama ɗawaful ifada lokacin shi yana farawa ne daga hudowan alfijir na ranar 10 ga wata zuwa ƙarshen watan Zulhajji. Ita kuma matar da take jini ba ta da daman ta yi ɗawafi sai jininta ya ɗauke. Amma jifan shaiɗan ba shi da sharaɗin tsarki. Saboda haka za ta zauna a Mina ta ci gaba da jifanta, ta gama jifan ranar da aka gama zaman Mina ta koma ainihin Makka ta je ta jira lokacin da jininta ya ɗauke sai ta je ta yi ɗawaful ifada. Almuhim dai ba za ta yi tahlilul akbar ba, dole sai ta yi wannan ɗawaful ifada ɗin ko da zai kai ta zuwa ƙarshen wata ne.
To akramakallah, Da aka ce a shiga garin Mina a zauna, mutumin da bai shiga cikin garin Mina ba, ya zauna a wajen garin Mina, shi kuma yaya matsayinsa?
Eh, duk mutumin da lokacin da ya je ɗawaful ifada ya yi tahlilul akbar, wajibi ne ya dawo Mina ya yi kwana 2 a Mina idan zai yi ta'ajil, ya yi kwana 3 a Mina idan zai yi ta'akhir. To wajibi ne ya dawo garin Mina ya yi kwana 2 idan zai yi ta'ajil, ya yi kwana 3 idan zai yi ta'akhir. Wannan shine ka'ida. To zuwa garin Minan nan idan ka zo, duk Mina inda ka sauka masauki ne, amma lalle ne sai ka wuce Aƙaba. Duk mutumin da ya zo ya sauka kafin ya zo Aƙaba, za mu ce bai zo garin Mina ba, da shi da wanda bai zo ba duk ɗaya ne, sai ya ba da jini. Amma idan mutum ya zo ya wuce Aƙaba, to daga Aƙaba abin da ya yi Masjidul Haif, ya yi cikin garin Mina, duk inda ya samu ya sauka ya zauna a wannan gurin, ya zo garin Mina, zuwan shi ya yi, ya sauke ainihin wannan wajibi ɗin.
To akar makalla, kamar yadda ka ambaci zai ba da jini, shin a cikin waɗannan jinin wanne ne mafifici cikin raƙumi da shanu da rago da dai sauransu, wanne ne mafifici aka fi so ya bayar?
Eh, a hadaya an fi son girman dabba, kamar yadda ainihin a lahiya an fi son tattausan nama. In a hadaya ne, raƙumi ya fi ainihin sa, haka nan sa ya fi rago, rago ya fi ainihin taure. Hakanan a kowane ɓangare kuma ka yi da namiji ya fi ka yi da mace. Wannan in a hadaya kenan. Amma a layya kuma kaga an samu akasin haka. A layya rago ya fi, sannan sai taure, sannan sai ainihin sa, sannan sai raƙumi. A hadaya babban nama ya fi ƙaramin nama, kamar sa ya fi abin nan, raƙumi ya fi sa, sa ya fi rago, rago ya fi taure, haka abin yake tafiya.
To akar makalla, aka ce mutum ya fara jifa da tsakon kwani guda 21, kowane rami zai jefa guda bakwai bakwai. To mutumin da ya zo shi kuma bai fara daga na farko ba, sai ya je na ƙarshe ya fara wannan jifan, ya yi na ƙarshe, na tsakiya, sai ya zo na farko, shi kuma ya matsayin?
Mutumin da ya akasta kenan, maimakon ya fara jifa daga gurin jifa na farko, ya yi na tsakiya, ya yi na ƙarshe, sai ya faro daga na ƙarshen, ya yi na ƙarshen, ya zo na tsakiyan, da ya yi na tsakiyan sannan ya zo ya yi na farko. Yana gama na farko za mu ce yanzu ka fara. Wa'yancan wanda ka yi, ka yi riga malam masallaci ba su yi ba. Saboda haka yanzu in ya gama wannan na farkon, yanzu ya yi ɗaya, ana bin shi wancan na biyun da wancan na ukun. Kamar yadda ake cewa man nakasa a adama nakasa, sai ya maimaita wannan na tsakiyan da wancan na ƙarshen, saboda wannan wanda ya zo na ƙarshen da shi ake farawa. Shine ƙa'ida.
To akar makalla, da ya na ukun, ya yi na biyun, ya zo na ɗayan, aka ce a nan ne ya fara kenan ko? To yanzu zai dakata daga ne ya je ƙara ɗebo tsakon kwani ne ya zo ya ci gaba daga na biyu zuwa na uku?
Sosai sosai, zai je nemo tsakuwa ya zo ya yi jifan inda bai yi ɗin ba, saboda wancan jifan da yin bai yi ba.
To idan kuma bai dawo ya yi wannan ba har ya fita ya bar wannan wajen Mina ɗin?
Duk mutumin da ya bar jifa ko da tsakuwa ɗaya ne, ko kuma ya bar gurin, ya bar wani jifa bai ba, ko da jamara ɗaya ne bai jefa ba har lokaci ya ƙure, ma'ana har rana ta faɗi, in kaman a Malikiya da aka tabbatar da cewa bayan sallah zuwa kan faɗuwar rana ake so mutum ya jifa, idan mutum har ya kai ga lokacin jifan ya wuce bai yi ba, to ana bin shi jini. Saboda haka dole sai ya ba da jini. Yanzu hadaya ya hau kan shi. Duk mutumin da ya irin wannan akastawan, ya jefi na ƙarshe, ya zo ya jefi na tsakiya, sannan ya jefi na farko. Muka ce maimaita na tsakiyan da na ƙarshen, bai maimaita ba har lokaci ya wuce, sai mu ce sai ya ba da jini.
To idan kuma bayan ya yi wannan akastawan, yana da niyyar ya je ya sake ɗebo wasu tsakon kwani ya zo ya ci gaba daga inda ya tsaya ɗin nan, ya manta bai wannan abun ba har sai da ya bar garin Maka ya dawo ma gidansu misali, shi kuma ya zai?
Shi ne dai mutumin da ya bar jifa ne, tunda ya bar wani jifa bai yi ba, dole zai ba da jini. Dole zai aika, aikawa zai ai ba a hadaya a wani gari sai a Maka.
Na'am, wato ko a gida ne.
Allah ya ce hadiyan baligal Ka'aba. Saboda haka zai aika da ainihin hadaya a je a siya a yanka mar a can. In dabban zai ɗauka ya ba da dabban a je a yanka mar a can, amma hadaya ya hau kan shi, ana bin shi, dole su yayi. Hajin shi yayi, amma ana bin shi wannan hadiyan su yayi.
To akar makalla, mutum ne ya zo ya ɗiba tsakon kwani guda 21.
Ya fara jifa, yana jifa, yana jifa, bayan ya gama kewaye gabaki ɗaya waɗannan ramuka guda uku nan, sai ga tsakuwa guda ɗaya ta yi saura a hannun shi. Shi kuma ya zai?
Yawwa, yanzu kaga tsakuwan nan guda ɗaya, sai ya duba ya gani a wanne ne ya yi guda shida. Idan a na farkon ne ya yi guda shida, kaga na biyu da na uku ba su yi ba. Idan a na biyun ne ya yi guda shida, na farko ya yi, na uku bai yi ba, kaga yanzu bai san a kowanne ba ne. Yanzu kaga nemo tsakuwa 15 ya hau kan shi. Dole zai je ya nemo tsakuwa guda 15, sai ya zo ya jefi na farkon da tsakuwa ɗaya, ya kaddara watakila a shi ne ya yi guda shida. In a shi ne ya yi guda shida, kaga na biyu da na uku ba su samu gurbi tun da ba a gama na farko ba. In ya zo ya jefe shi, sannan sai ya maimaita na biyun, ya maimaita na uku. Wasu malamai kuma sun tabbatar da cewa zai je nemo wani tsakuwa biyu, sai ya hada da wannan na ukun, sai ya zo ya ce watakila na farkon ne, sai ya jefa, ya zo na biyun ma ya jefa, ya zo na ukun ma ya jefa. Kaga ko a wanne ne ya bari dai ya samu.
Shi kuma to idan ya jahilci yin hakan fa?
Eh, ai in ya jahilci yin hakan bai yi ba har ya zo, za mu ce ya bar wani ɓangare na jifa bai yi ba, jini ya hau kan shi, sai ya ba da jini. Ƙa'ida na ainihin jifa kenan. Duk mutumin da ya zo jifa, lalle lalle ne ya kiyaye adadin tsakoyi, kuma ya kiyaye jifan nan ya zamo ya yi shi daidai kamar yadda aka ce. Saboda wani lokaci za ka iya cilla tsakuwan, ya ji ya daki inda yake dukan, kuma sai ya sake dawowa inda kake. To in yayi wannan bai fada cikin wannan ramin ba, har yanzu fa jifan ka bai yi ba. Dole abin da ka jefa sai ka kula da cewa da ya je daki wannan abin ya fada cikin ramin, saboda fadawan tsakuwan cikin ramin shine jifan, ba dukan wannan katangan ba. Wannan katangan alama ne na nan ne gurin jifa. In ka jefa sai ka tabbatar da ya fada ciki, sannan jifan ka yi. In ka cilla ya dawo, wannan jifa bai ba. Sannan kuma ba a jifa da tsakuwan da wani ya jifa da shi. Yawwa, ba zai yiwu an yi jifa an ɗebo tsakuwan kai ma ka sake karɓa ka sake cewa za ka yi wannan jifan. A tsakuwan jifa kai za ka je ka nemo tsakuwan ka ka tsinto, sannan ka zo ka yi jifa da shi. Sannan duk mutumin da ya yi wannan jifa, idan ka zo rana na ainihin, in muka ce ranar farko na jifa ainihin na zaman Mina, akwai bambanci da ranar farko na ranar jifa. Ranar farkon jifa shine ranar 10 ga wata, wanda jifa guda ɗaya ake, wanda ake talil da shi. Idan muka ce kuma ayyamun ma'adudat guda uku ɗin nan, shine ranar zaman Mina da za ka je ka yi ɗawaful ifada ka dawo washe gari, shine ranar jifan shaidan, jifa jamarat uku na farko. To idan mutum zai yi ta'ajil, to fa ya tabbatar da cewa in yayi rana na farko, rana na biyun ya tabbatar da ya fita da rana a gari yadda zai iya zuwa ya je ya jifan nan ya gama, ya bar garin Mina kafin rana ta faɗi. Idan ya je ya yi jifan nan, ko garin ya gama jifa sai rana ta faɗi, ko bayan ya gama jifa ya tsaya yana wasu abubuwa bai bar garin Mina ba har rana ta faɗi, to fa zama ya kama shi, dole ya zo ya yi ta'khir. Ba zai yiwu ya bar gari ba tun da rana ta faɗi, dole zai zo ya zauna ya sake jifa gobe sannan ya fita. Sannan idan aka zo jifa, idan ya yi jifa na farko, ana so ya koma gefe ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Addu'an nan ana so ya zama kaman a karanta Suratul Baƙara a gurguje haka. In ya samu wannan lokacin, sannan ya sake zuwa ya yi jifa na biyu. Idan ya yi jifa na biyu, sannan ya sake komawa gefe ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a, sannan ya zo jifa na uku. Idan ya yi jifa na ukun nan, yana gamawa ba a so ya tsaya, kuma ba a so ya dawo ta hanyar da ya tafi, saboda akwai mutane suna zuwa, zai janyo zama. In ya gama jifa na uku, ana so ya kewayo sai ya dawo garin Mina. Wannan rana na farko. Rana na biyu ma ana so ya yi irin wannan kaifiyan. Na farko ya tsaya ya addu'a, na biyu ya tsaya ya addu'a, na uku in ta'ajil zai yi, yana yin na ukun ga hanyar Makka kawai sai ya wuce. Idan kuma ta'khir zai yi, nan ma in yayi na ukun kar ya dakata, sai ya juyo ya dawo garin Mina. Almuhim dai, addu'a da ake yi a wajen jifa a wuri biyu ake tsayawa, na ukun ba a tsayawa. Mutum yana gamawa zai dawo garin Mina ne, ko kuma ya gama zai wuce ya tafi garin Makka. A taƙaice wannan shine kaifiyan yadda mutum zai jifa yadda ake so. Sannan kuma ana son jifa in zai yiwu ka yi da ƙafa, kar ka yi da abin hawa. Sai dai kuma malamai sun ce jifan ranar farko da halin da ka zo Mina, a wannan halin ake so ka zo ka yi jifa.
In ka zo da ƙafa, ka zo ka yi jifa da ƙafa. In ka zo akan abin hawa kamar raƙumi ko doki, ka zo ka yi jifan kana kai. Sai dai kuma idan ya zama shigowa cikin jama'a da wannan dabbar da kake kai zai cutar da mutane, malamai suka ce koma gefe ka ajiye dabbanka, ka zo ka yi jifan, sannan ka je ka ɗauki dabbanka, shi ya fi. Amma ala ayyi halin, dan mutum ya yi jifa akan dabba bai janyo mar matsala a wannan jifan da ya ba, jifan shayi.
To akramakallah, a cikin karatuttukan da kai a baya, ko kuma in ce amsoshin da ka amsa a baya, akwai ranar da ake magana akan ɗawafi, kake cewa idan mutum ya yi ɗawafi akan abin hawa ba tare da wata lalura ba, akwai abin da zai bayar na jini. To akwai kuma wani uwa da yake cewa akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da Annabi ya taɓa yin dawafi akan abin hawa kuma ba tare da wata lalura ba. Yana so a mai bayani akan yaya abin yake ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin ɗawafi akan abin hawa, kuma ya umarci Ummu Salama ita ma ta yi ɗawafi akan abin hawa. Wannan duk ya inganta, hadisi a cikin Sahih Buhari akwai shi. Amma idan ka duba a cikin Fathul Bari, ya kawo ainihin ruwayan mutane guda biyu. Ruwayan Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah ya zo ba shi da lafiya, sai ya yi ɗawafin shi akan abin hawa. Kaga kasancewan malaman fiqh suka ce kasancewan Abdullahi bin Abbas ya ce manzo Allah bai da lafiya, kaga larura ne yasa yayi dawafi akan abin hawa. Shi kuma Jabir ibn Abdullah, shi kuma a ruwayan shi ya ce manzon Allah yayi dawafi akan abin hawa ne saboda ya nuna wa mutane yadda ake aiki, sannan kuma ya ba da daman mutane su tambaye shi, saboda in yana sama kowa zai san ga inda annabi yake, in kana da tambaya za ka zo, sannan in kana so ka koya za ka ga yadda ake yi. Dan aikin haji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun farko abin da yake faɗi, ku zu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajin ku daga gare ni, ku riƙa gani na, duk abin da na yi ku riƙa yi. Kaga kenan in yayi dawafi akan abin hawa kowa zai riƙa ganin shi ga yadda yake, shi ma yana yi. To kaga malamai suka ce wannan ainihin illoli guda biyan ko kuma wannan dalilai guda biyan, Abdullahi bin Abbas ya faɗi halin da annabi yake ciki lokacin da ya zo wannan ɗawafi akan abin hawan. Jabiru kuma ya faɗi dalilin da ya sa ya yi. Wanne za mu ɗauka? Wasu malamai suka ce duka dalilan gaba ɗaya zai yiwu a jam'insu, zai yiwu lokacin ba shi da lafiyan ne kuma ya yi ne saboda a yi koyi da shi, a gani, a tattambaye shi abubuwa. To a ƙarƙashin wannan sai suka ce mutumin da ya zo zai yi ɗawafi, in yana da larura yana da daman yawo abin hawa, kamar yadda kuma a zahiri ma Ummu Salama ba ta da lafiya, manzo Allah ya umarce ta ta hau abin hawa. Kaga kenan sai suka yi istinbadin hukunci a ƙarƙashin wannan hadisan cewa idan mutum yana da larura, wannan laruran yasa ya hau abin hawa ya yi ɗawafi, ɗawafin shi ya yi, ba jini a kan shi. Amma idan mutum lafiya ƙalau ba abin da ya same shi, to wajibi ne ya yi ɗawafi da ƙafa. Idan ya hau abin hawa yana lafiya ƙalau ba larura, to jini ya hau shi, dole sai ya ba da jini saboda ya bar wajibi. Kaga kenan a nan sai mu fahimci cewa wajabcin ɗawafi da ƙafa ya ratayu ne akan mai lafiya wanda ba shi da larura. Idan mutum ya zama yana da larura, an ba shi daman ya hau abin hawa ya.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan fili namu da wannan tasha tawa mai albarka take kawo muku a koda yaushe. A madadin ni Ibrahim Isa Ali da ke gabatar da wannan shirin, malaminmu a yau da kullum shine a Sheikh Muhammad Alhaji Bukar. Akramakallah, mun gode da wannan lokaci naka da kake ba mu, mun kuma gode da wannan ƙoƙari da kake wajen amsa tambayoyin yan uwa. Shin ko kana da saƙon da zaka ba wa mutane?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mu ma mu ci gaba da gode wa Allah don ya ƙara mana ainihin ni'imarsa. Mun gode wa Allah, Allah ya karɓi dukkan ayyukanmu, musamman waɗanda ainihin suka je aikin haji suka yi, Allah ka sa su yi aikin haji daidai, kuma Allah ka karɓi aiki. Mu da muka je muka yi, Allah ka ba mu ikon maimaitawa. Saƙon da nake so in ba wa 'yan uwa shine duk ɗan uwa da ya niyan zai je aikin haji, lalle lalle ne ya je ya karanci aikin hajin nan a karance, a koya mar aikin hajin nan saboda ya je ya yi aikin hajin shi daidai. Kuma a yanzu ɗin nan hanyoyin karatu Allah ya sauwaƙe su da yawa, ta hanyar ainihin ko ta handset ɗinka. Yanzu kamar karatun nan da muka yi, mutum ya ɗan ɗauka a handset ɗin shi yana ɗan bi, yana ji, yana ji, yana ji, ko da haka za ka iya koya.
Ko kuma ka koma wajen wani malami wanda ya sani ka tambaye shi ya koya ma, ko kuma in ka je din ma ka riƙa tambaya. Amma ba daidai ba ne mutum ya kashe lokacin shi, ya ɗebi kuɗin shi ya kashe, sannan ya tashi ya yi ɗawainiya ya je ya yi aiki ya dawo a ce aikin shi bai yi ba. Kaga akwai asara babba a cikin wannan lamari. Saboda haka lalle lalle ina ba wa 'yan uwa shawara, kuma ba lalle ne ka ce wai ni ba ni da abin zuwa aikin haji, me zan tsaya in yi karatun haji? Ai abin bujirowa yake yi. Zai yiwu lokaci ɗaya ka samu daman zuwa, shi kuma karatu lokaci ɗaya ba zai yiwu ba. Lalle lalle ne kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya koyi wannan aikin hajin, saboda bai san lokacin da zai bujiro mar ba. Sannan malamai sun tabbatar da cewa fa in ka samu ikon zuwa aikin haji, to aikin haji fa yana zama farilla a kanka ne alal faur. Ma'anan alal faur, da gaggawa, shekaran da ka samu dama a wannan shekaran ya wajaba a kanka. To kai kuma baka san shekaran da Allah zai baka dama din ba. Ba mamaki wannan shekaran da muke ciki ne ma ka samu dama, ya wajaba a kanka, baka iya yadda ake yi ba, lokaci ya ƙure ma ka je ka koya, kaga ya zama ma matsala. Saboda haka lalle lalle ne ina ba da shawara ga 'yan uwa, duk mutumin da ya samu dama, ko kuma wajibi ne akan kowane mutum ya je ya koya, saboda bai san halin da zai samu kanshi ba. Kaga in ya koya ya rage wa kanshi aiki, ya kuma san yadda ake yi, kuma ko da bai je ba ma zai taimaka wa wanda zai je. Duk lokacin da wani zai je yana zuwa ya tambaye ka, ka san me zaka gaya mar, yadda zaka tsirar da hajin shi ya samu yayi aikin haji mabruri. Saboda aikin haji ba abun wasa ba ne. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Dan haji in mutum ya samu ya je mabrur, haji mabrur, to ba shi da sakamako sai Allah ya bashi aljanna. To kaga wannan garaɓasar duk mutumin da ya je aikin haji ɓatacce ya zo, kaga bai samu wannan ba. Saboda haka lalle lalle ne ina ba wa 'yan uwa shawara mu mai da hankali a ire-iren wa'annan darussan, mu koyi yadda ake wannan aikin, saboda mu je mu samu mu yi aiki kyakkyawa. Kuma ko da kai Allah bai kai ka ba, wani Allah ya masa luɗufin zuwa ya zo ya same ka, sai ka koya mar yadda ake yi, sai Allah ya taimake shi ya je daidai yadda ake yi, ya samu hajji mabrur. Kaga hadisi ya zo wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna ba, haji mabruri ba shi da sakamako sai aljanna. To kuma a hadisi ya zo wanda ya nuna wa mutum aikin alkhairi zai samu daidai ladan kamar wanda ya aikata. Kaga tunda kai ka nuna mar ya je wannan haji mabrurin ya samu aljanna, to kai ma muna ma fatan Allah zai baka kamar yadda ya bashi. Saboda haka yan uwa mu mai da hankali wajen ire-iren wa'annan darussan, mu tsaya mu koye su sosai. Duk abin da ba mu fahimta ba mu yi ƙoƙarin tambaya har mu fahimce shi sosai, don ba mu san halin da za mu samu kanmu a gaba ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.